Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 16. Wayar da ke kusa da ita tana ƙara dan da Sadiq ya sai mata, a hankali ta daga. Cikin yanayin damuwa ya ce, "Idanunki biyu, na ji ana ihu a cikin gida." Ajiya zuciya kawai take, hankali a tashe ya ce, "Amira, lafiya?" Cikin dauriya ta ce, "Ba komai." Shiru suka ɗanyi. Ya ce, "Kin kasa bacci?" Ta ce, "Akwai abin da nake jira kafin na kwanta." "Menene?" Ta ce, "Tsakanina da su ne." Zai magana ta ce, "Sai da safe." Kashe wayar ta yi sannan ta miƙe tsaye. A hankali ta buɗe ƙofa ta fito daga cikin ɗakin ta, motsi ta ji hakan ya sa ta koma cikin ɗakin ta zauna a bakin gado, tare da ɗan kwantar da kanta a jikin bango, wanda bata san sanda bacci ya fara ɗaukan ta ba. Hasken gari ne ya sa ta buɗe ido sannan ta miƙe ta yi alwala ta yi sallah. Fitowa ta yi daga ɗakin kai tsaye ta kutsa cikin falon gidan. Tana shiga ta ji an riƙo hannunta baya da ƙarfin gaske. Juyawa ta ta kalle shi, wani abu ya tsaya mata a maƙoshi. Cikin ƙarfi ya maka ta da jikin bango ya sa hannu a jikin wuyanta. Idanunsa kaɗai za ka kalla ka san ba a hayyacinsa yake ba. Ya ce, "Me ya dawo da ke gidan nan? Dama tun jiya nake tara ki." Kallon sa ta ce, "Ba ka tare na dawo da ya abu ba?" Ya ce, "Na gidan ubansa ne da zai kawo ki?" Duk da tsoron da kiranta da take ta ce, "Ba gidan ubansa ba ne, sai dai ina ga mai gidan ya fi girmama shi akan wanda yake dan gidan." Karfin hannunsa ya ƙara a saman wuyanta, hakan ya sa ta yin ƙaƙari tare da jawo numfashi da kyar. Neman ture shi take, sai dai wuyanta da ya riƙe ya sa ƙarfin jikinta ya tafi. Najib idanunsa sun ƙara canzawa ya ce, "Me kika ce?" Hannu ta sa tana ƙoƙarin ture hannunsa daga wuyanta. Shi kuma yana ƙara danna hannun. Jiya an binciko shi da ƙarfi. Juyawa yana neman yin masifa, kafin ya farga ya ji an hankaɗa shi baya. Da yake abin ma yana kansa ji kake tim ya faɗa a ƙasan tiles. A cikin kujerar hannunsa ya kuma da ƙarfi ya sa ihu. Sadiq ya kalli Amira ya ce, "Amira, da kuma ya fi mu tafi." Kallon sa ya ce, "Babu inda zani yaya." Kusa da Najib da ƙaraso wanda ya riƙe hannun da ke mai zafi. Kafa ta sa ta taka faɗansa iya ƙarfinta. Najib ya kwale ihu ya ce, "Wayyo Ummi." Ummi da ke kwalliya ta fito da sauri. Sadiq cikin hanzari ya ɗago Najib ya ce, "Shi yasa nace ka daina shaye-shayen nan. Yanzu da ban zo ba ya san inda zaka afka." Ummi ta ƙaraso hankali a tashi ta ce, "Me ya same shi?" Najib ya buɗe baki zai magana, Sadiq ya saurin cewa, "Ya shigo yana layi shine na hango shi na biyo shi. Shine na ga ya faɗi kamar ya bige ni." Wani banzan kallo Najib ya mai, Sadiq ya matso ya riƙo shi a hankali ya ce, "Da kunya dai ka ce mace ta dake ka ko?" Fiske hannunsa ya kalli Ummi wacce ta kula tab tana maka wa Najib kallo. Rai a ɓace ce, "Wuce kai wanka ka zo ka ci abinci." Ta kalli Sadiq ta ce, "Yaushe za ka fita min da yarinyar can? Dan yanzu ma ina fatan ɗaukan ta ka zo yi." Sadiq ya ce, "Akwai abin da Abba ya saka ni, in na gama wajen yamma zan ɗauke ta." Cikin tsawa ta ce, "Ko saƙon ɗaya bana son ta ƙara a cikin gidan nan. Ji nake kamar." Sai kuma ta yi shiru a fusace ta koma ciki. Amira da ke ɓuya a bayan labule ta fito, Sadiq ne ya kalle ta sannan ya ce, "Amira." Juyawa za ta yi cikin hanzari ya ce, "Amira, me ya faru jiya?" San tsoron abin da ke faruwa ya hana ni rantsawa. Kallon sa ta ce, "In na faɗa mai da ni gida za ka yi." Ya ce, "Amira, ko baki faɗa ba mai da ke zan yi. Ba zan baki kusa da ɗan shaye-shaye ba." Wucewa ta yi ta gaban shi ta wuce shige, fuskar sai ya shafa tare da yin ajiyar zuciya. Waje ya fita kafin ya wuce ɗakinsa, ya ɗan gama gyara ɗakin sannan ya shiga wanka. Can cikin wanka ya ji kamar ana hayaniya. Cikin hanzari ya fito ya zura rigarsa ya fito. Mamaki ne ganin securities ɗin gidan suna ta magana ga Najib a kusa da su. Ƙarasawa da sauri ya ce, "Lafiya?" Najib ya ce, "Police station za a kai almajiri da ka kawo gidan nan." Mamaki ne ya bayyana a fuskar Sadiq ya ce, "Wa kenan?" Najib ne ya ce, "Kai almajiri, ita ma almajira. To amma gwara kai almajiranta kawai ka tsaya, amma ita haddasa ta." Kalmar ta zo mai a bazata ya ce, "Me?" Najib ya mai wani murmushi ya ce, "Ko kai ka faɗa mata ta satar za ta kai wani ƙauye kuɗin kuka." Yanayin fuskar Sadiq ne ya canza sosai da sosai, rai ya ɓace ya shiga cikin gidan. Ba kuwa a falo, da sauri ya nufi ɓangaren dining. Ummi tana zaune tana cin abincinta a hankali, hawan limshi ido take yi. Amira ce ta fito, ita ma ta kalli securities ɗin da ke tsaye ƙofar ɗakin ta, wanda da alama bubbuga mata ƙofa yake ta fito. Yace, "Kayan ki za mu duba." Amira ta kalle shi ta ce, "Nace ban ɗauka ba ko?" Ture ta yi shiga ɗakin. Amira ta tsaya tana kallon ikon Allah. Dawowa ya hannunsa ɗauke da kuɗi bandar ɗin 1000, sannan ɗaya hannun riƙe da sarƙar gwal. Baki ta buɗe ta ce, "Ba ni ba ce wallahi." Fuskar nan tasa amurtike ya ce, "In kin je police station sai ki faɗa musu a can." Bayan ta ya tsaya ya ce, "Mu je kuna hanka ɗaki waje." Da sauri ta fara tafiya, tana shiga ta ji Sadiq na cewa, "Ummi, Ummi, menene hakan? Na ɗauka na ce miki zan tafi da idan an jima." Ummi ta ajiye fork ɗin hannunta ta ce, "Na ɗauka na faɗa maka fitan min da ita a lokacin." Ya ce, "Ummi, wai darajar mutum ne ba ku sani ba? Yanzu duk abin da kuka yarinyar nan ba ku ji tausayin ta ba." Hannu ta ɗaga mai ta ce, "Ai ka san me ta min." Ta mai murmushi ta ce, "Wai hannu waccan ba gidaje mara ilimi za ta ɗauka ta nemi kashewa?" Wuka Sadiq ya maimaita a ransa. Ummi ta ce, "Ko razana ni take sanyi, ai ta san nafi ƙarfin haka. Banda rashin ilimi waye ce mata ni mahaukaciya ce irin ta? Sai dai abin da ta min nake son nuna mata har yanzu ita jaririya ce. Ni da ilimi nake amfani ba jahilci ba." Hannu Sadiq ya dunkule ya ce, "Kuma menene ki sa a sake ta?" Ummi ta kalle shi tare da yin wani murmushi ta ce, "Menene?" Sadiq ya ce, "Yanzu kuma ki tabbatar masa ba ita ta ɗauka ba." Wata dariya ta saka ta ɗan kurɓuti sannan ta harɗe hannayenta tare da ɗan komawa bayan kujerar ta ce, "Wai ni kake ba umarni?" Sadiq ce, "Da alama baki san Amira ba.
Ya ce, babu tabbas ma abincin da yake ci yanzu bata sa guba a ciki ba. Sannan ba tabbas jiya da bata sami miki illa ba, yau ta kuma hawa katanga ta miki. Ummi idanunta akan sa tace, guba? Ta tambaye tana kallon abincin, tace, ashe dai kai da ita duk ɗaya ne. Ni za ka gwada wa hauka? Sadiq ya ce, kin tabbatar baki ji alamun komai a jikinki ba? Ummi bata san dalili ba, ta fara jin alamun mamaki a bakinta. Gabanta ne ya faɗi ta haɗi miyo da kyar tana kallon Sadiq a tsorace. Sadiq ya ce, yanzu kin yadda? Sai ki faɗa mata abin da kuka yi da abin da ta haifa. Wani kallo Ummi ta mai kawai daga ta sa dariya. Ruwa ta ɗauka ta kurɓa ta ce, tsi tsi tsi. Matsala ɗaya har yanzu kai da Amira a tafin hannuna kuke. Sannan da kake cewa Amira za ta yi min illa, shi yasa ta halaka abin da yake cikin ta. Kallon ta Sadiq yi, Amira da ke tsaye idanunta suka cicciko. Amira ce ta karaso ta sa hannu ta ture kwanukan da ke gaban Ummi cikin masifa ta ce, ni na kashe abin da ke ciki na, yau sai dai akwai shigawa ta ko taki a gunna. Ummi ta ce, in zaki tuna tun dama kin saba taɓa hauka. Gashi ne yanzu kina sake nuna mana halin. Hannunsa da ke sa ya riƙe hannun tare da maida ɗayan gefensa. Idanunsa sun yi ja kamar jan gauta. Fuskar sa daure sosai ya ce, da na yi tunanin barinki da haƙƙinki, mu da kika ɗauka ki je dan kanki. Sai dai daga jin kalamanki ne yanzu na tabbatar da kaina barinki da halinki a doron ƙasar nan ba ƙaramar illa ba ce. Ummi ta miƙe ta ce, za ku wuce ko za ta wuce police station ɗin? Sadiq dan matso har yanzu hannunsa riƙe da Amira ya ce, wallahi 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 kin ji na rantsi, rantsuwar da ba zan yi kafara ba. Daga wannan rana zuwa shekara 1 zuwa 2 nan gaba, sai kin tsuguna kin nemi yafiya a gun Amira. Sai kuma kin nemi taimako a gunta akan ta baki ki ci gaba da zama a cikin gidan nan. Fuskar Ummi sosai ta canza ita ma. Wani kallo take masa Sadiq mai tattare da tsoro da kuma tsana, ta daure da ce, menene matsayinka? Menene matsayinta? Sadiq ce, ba ma buƙatar matsayi, sai dai na miki alƙawari matsayinta sai ya fi naki. Ummi a fusace ta ce, me? Hannun Amira ya ja kawai ba cikin gidan. Najib da ke tsaye a jikin ƙofa ya banga cewa kafaɗa da ƙarfi suka fita. Suna tsaka gida Amira ta ƙwace hannunta, mota ta buɗe ta shiga ta zauna kawai tana haɗe hannayenta. Rufe ƙofar mota yayi tare da zagayawa ɗakin sa ya ɗauko kayansa da wayarsa. Jan mota ya fita daga gidan, inda yake gudu da mota gashi ba wanda ya ce komai tsakaninsu. Sun yi tafiya ta kusan minti 30 kafin ya gangara gefen titi. Kallon ta ya juyo cikin sanyi murya ya ce, Amira. A hankali ta mai murmushin yaƙi ta ce, Wanda ya tabbata kuka ne makale da wannan murmushin mai nuna tsantsar tashin hankali. Sun dan sake yin shiru ta ce, ya Abu, ka san jiya cikin zuciyata na so kashe ta. Idanunsa ya ɗan rantse, Amira ta share kwallata ta ce, saura kaɗan da ya kisa ya Abu, ji ne zuciya tana raya min na kashe ta na kashe Najib, ni ma na kashe kaina. Ta ɗan shiga daga kanta sama tana neman mai da kwallata. Ɗan hancinta ta ja ta ce, da alama cikin jikina, da sauri ya ce, shh. Kallon sa ta yi wasu hawayen suka zuro. Sun ɗan sake yin shiru, cikin wata murya ya ce, za ki aure ni? Kallon sa ta yi sosai ta ce, aure. Sarki ɗan shafi bayan kansa ya ce, Amira, alƙawari na ɗauka sai sun nemi yafiyar ku. Ta ya za su halaka abin da ke cikin ki su ce yake ce? Ta ya suke tunanin za ki yi rayuwa in kika tuna ke kika kashe abin da ke cikin ki? Kallon su take kafin ta ce, ai ni rayuwata ta ƙare babu sauran abin da nake nema. Sadiq ya ce, ko ba dan ki ba ko dan abin da kika haifa da kuma uwa ne. Cikin mamaki ta ce, uwa ni kuma? Ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, abin da abu yi ma rayuwar mahaifiyar uwa ne shine abin da Ummi ta so ta yi da ke. Bata binci me yake nufi ba ta ce, ban gane ba. Ya ce, Abba yana da mata kuma mata ita ce mahaifiyar uwa ne. Nan Sadiq ba ta labarin yadda mahaifiyar uwa take da sharaɗin hana ta zuwa garinsu da ganin ƴar uwarta da ƴarta da suka yi. Wa'ina irin mutane ne wannan? Ya Abu, ka duba rayuwar wahala da uwa ta yi a gun aji. Sadiq ya ce, ban san menene tsakanina da Abba ba. Sai dai daga wannan rana duk wani abu da suka min da abin da suka miki da wanda suka ma Anti Hindu sai sun ɗau laifinsu. Kai ta juya ta ce, sai dai ni bana sha'awar sake wani aure har ƙarshen rayuwata. Kai jinjina ya ce, na sani. Sai dai duk abin da zaki ko zan yi dole sai muna tare. Ko kina tunanin kawai zai baki a garin nan ba tare da muharramin ki ba? Sannan ta ya zan yi na kai ki Abuja inda mahaifiyar uwa ne take? Kallon sa ta ce, in har ma auren ne kai kana tunanin kawo zai yarda? Sannan ta ina za ka kai ni gidan Abba a matsayin matarka bayan ya sani? Sadiq ya ce, tun na san yadda zan yi da su. Amincewa ki kaɗai nake buƙata. Kallon sa ta yi sosai ta ce, ka tabbatar za ka kawo uwa na mahaifiyarta akalla ko ganin juna su yi? Kai ya ɗaga. Ta ce, ka tabbatar za ka bani damar yi wa Najib da Ummi hukunci da kaina? Idanu ya lumshe sannan ya buɗe tare da ɗaga kai. Ta ce, ko daga baya ka ji labarin Abba mahaifinka ne? Ya ce, eh, in har mahaifina ne ma sai na fi amincewa. Shiru sai tare da kallon jikin windo tana tuno azabar da ta sha a gun Najib. Sadiq ne ya ce, in har ke da ba zan mai da ke gun kawo yanzu kamar yadda na ɗauko ki. Ta ce, kai kana tunanin zan iya zama a Nijar a wannan lokacin? Shiru ya tare da ƙura mata ido. Ajiyar zuciya ta ce, me za ka fara yi? Ya ce, zan je gun malam yanzu tare da ke, ni na san me zan ce mai, wanda zai amince sannan zai yadda mu tafi Nijar tare, shi zai gamsar da kawu ya amince. Ganin bata ce komai ba yasa ya ce, in kawu ya amince an ɗaura auren, zan ɗauke ki mu tafi Abuja. Zan saki a makaranta guda uku, da ta kwalliya da ta abinci da ta koyon karatu. In har ilimi da wayewa suke takama da shi, sannan za mu zauna a gidan Abba na Abuja. Ni na san me zan ce wa Abba wanda bai sai ya hana ba. Kasar shi ta ce, yaushe za mu dawo nan gidan? Ya ce, sanda komai daidai ta kika gama karatunki. Kwantar da kanta ta ce, kafin ka yanke hukunci ka fara zuwa gun malam ka ji me zai ce. In ya ce ki dan Abba ne kan ma ka fara, dan ba zan iya haɗa jini da zuri'arsa ba. Kai ya daga sannan ya ja motar.
A can gidan Ummi kuwa suna fita ta zauna a falo akan kujera kawai tana huci, kalaman Sadiq ne suke mata yawo a kanta. Ji take kamar wacce aka kwara wa ruwan zafi. Da Jib ne ya shigo ya zauna ya ce, "Ummi, kin yi daidai, gashi nan kin kore su." Ummi ta maka mai kallo ta ce, "Tashi ka bani guri kafin ranka ya ɓaci. Duk ba kai ka ja min wannan ɓacin ran ba, wawa kawai. Banda ka kawo min yadda bacin gida jiya ta kusa kashe ni. Sannan yau Sadiq in barazana ta samu guba." Najib ya haɗe fuska cikin wata magana ya ce, "Wai ni kullum soko nake bana abin arziki." Cikin faɗa ta ce, "Tashi ka tafi gidan mami." Ya ce, "Ni me kuma?" Ta ce, "Ka je ka lallaɓa ta ta amince da aurenka da Hala." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Wani zance yake yi momi? Wace halan kuma? Inda Sadiq ya bar gidan nan ba zan bari ya sake dawowa ba. In kai aure zan sa a fitar da kuma matsansa a gyara ɓangaren in ce na baki ne." Ya ce, "Me ya haɗa korar Sadiq da aure na?" Ta ce, "Dama ƙwaƙwalwa irin taka ta ina zaka fahimta. Ni ba ni guri ina tunani." Miƙewa ya ƙobare baya fara tafiya, ɗakin sai ya shiga fusace banko ƙofa wanda kai ka ce karya ta zai yi. Ummi ta sake maimaita kalaman Sadiq, wai sai ta roƙi Amira izinin zama a gidanta. Me yake nufi? Waya ta ɗauko da sauri ta kira Abba. Abba yana zaune a ofis na sanin ɗin wasu takardu wayar ta shigo. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka tare da cewa, "Menene?" Ummi da kai ce rufe da ta ce, "Wai sanar sai yaushe zaka huce ne? Na faɗa maka wallahi ni ban masa Sadiq komai ba, shi kaɗai ya ƙi zuwa Abuja." Rai a ɓaci Abba ya ce, "Garin tsanin da yake wa Sadiq gashi nan project na sama da miliyan 500 ya tafi a banza, banda kuɗin karatu da na tura shi." Ummi ta ɗan cije leɓanta na ƙasa kaɗan ta ce, "Yaushe zaka zo?" Ya ce, "Ban da lokacin zuwa yanzu, ina da abubuwan yi da yawa a gabana." Tana ƙoƙarin magana ya kashe wayar. Ummi a kufula ta sallata wayar gefen kujera tare da matse hannunta. Tun da suka shiga ƙauyen yara ke ta bin jikin motar suna gudu. Amira da kanta ke jikin wando kallon su kawai take tana tuno rayuwarta a baya. Da alama lokacin farin cikin ta ya ƙare, darabin da ta yi dariyar farin ciki ta fi shekara. Gaban wani gida suka isa wanda aka katanga da siminti, yara sun cika a ƙofar gida. Su riƙe fakin a hankali ta buɗe ƙofar ta fito. Gaisawa ya shige da mutanen gun, Gali ne ya ƙaraso da sauri suka gaisa ya ce, "Don wulaƙanci ina ta kiranka baka kira ni ba?" Kai Sadiq ya kauda kamar bai ji me ya ce ba. Gali ya ce a buɗe buɗe a kwaso gaya. Sadiq ya ce ban zo da komai ba, gun malam na zo. Ina yin fuskar Gali ya canza ya ce, "Ana murna ganin ka saboda tsaraba shine zaka taho hannu rabbana." Sadiq ya kalli Amira ya ce mu je. A hankali ta daga kai ta bayan sa. Kankace mai gulma ta zagaye ƙauyen akan Sadiq ya kawo matar da zai aura. Yana shiga cikin soro ya ga gwadar ruwan matan malam da matan ƙannansa, cikin jin daɗi yake gaida su. Ita ma Amira ta gaishe su, dukansu da mamaki suke amsa mata. Ciki suka shiga, Gogo ta shimfiɗa mata tabarma, Sadiq ya ce, "Gogo, ina babba?" Ta ce baya nan. Yaushe za a shigo da kayan? Ya ce zuwan sauri ne ban samu siyo komai ba. Juyawa ya fita. Gali na tsaye yana magana Sadiq ya ƙaraso. Hannunsa kawai dan ja suka ɗan matsala gun mutanen ya ce, "Ina ne gun aikin babba?" Gali ya ce, "Ka san ba wanda yake zuwa ai, ni ma ban sani ba." Sadiq ya ce, "In ka kai ni zan baka kuɗin da ka ce." Washe baki ya ce, "Amma fa karka ce ni na kai ka." Kai Sadiq daga suka wuce. Masallacin ƙauyen suka nufa, maimakon su shiga masallacin sai suka shiga wani lungu wanda ya bullo da su ta bayan gari. Wani gidan siminti ne a gun an mai zane mai kyau. Gali nuna mai daga ɗan nesa ya ce, "Can ne, ni na yi nan." Kai tsaye Sadiq ya cikin ɗakin gabansa na faɗuwa. Labulen ya ɗan yayi, babban sa ne a zaune akan buzu. Gefen sa katon carbi ne ga manyan abin rubutu ga ƙasa. Gefe kuma manya-manyan robobi ne na ruwan rubutu. Kallon da babba ke mai ne ya sa ya mai da idonsa kan shi, cikin mamaki ya shiga ciki. Kalaman Najib ya tuno da ya ce mai babansa boka ne. In har kalmar nan ta Najib gaskiya ne, kenan ƙazantan ma gaskiya ne? Babba ciki a sanye ya ce, "Sadiq." Shiru kawai yana bin ɗakin da kallo. Gaba ɗaya ji yake kamar an kwara mai ruwan sanyi. Da kiran iya kallon babba wanda shi kanshi kallon sa yake yi. Sadiq cikin rawar murya ya ce, "Baffa, me kenan?" Da yake babba irin mutanen ne marasa fara'a ya ce, "Sadiq, me kake yi a nan?" Sadiq ya zauna akan buzun da ke gaban sa ya ce, "Baffa, me kake yi hakan?" Fuskar nan a tsuke ya ce, "Ba gani ba, tambayar ta me?" Sadiq ya ce, "Wace irin sana'a ce wannan? Mutane ke zuwa suna neman da roƙon musu Allah akan buƙatunsu." Wani irin kallo Sadiq yake mai ya ce, "Su mutanen ba su san su roƙi Allah da kansu ba sai dai kai ne zaka roƙon musu. Baffa, wannan bokanci ne ba." Cikin tsawa Baffa ya ce, "Baka da hankali, ni zaka kira boka? Duk wannan daular da kuke ciki ba dan na tashi tsaye na neman mai ba kai zaka dangwala arzikin ne?" Inda Sadiq ke kallon sa kaɗai zaka fahimci tsantsan kyama daga jin waɗannan kalaman. Baffa ya kalle shi ya ce, "Bana son wani magana. Wannan ne aiki na, duk abin da na roƙo wa mutane Allah yana amsa musu." Wasu ƙulla ne masu zafi suka tara idanun Sadiq. Ya ce, "Baffa, ka san mutane nawa ne suka yi shirka a dalilinka? Mutane nawa ne suka dogara da kai ba Allah ba?" Hannu Baffa ya ɗaga mai rai a ɓace ce, "Har yaushe aka haife ka da zaka zo min da wannan maganar banza?" Kansa Sadiq ɗan shafa yana kallon Baffa cikin karayar zuciya. Cikin wani yanayi mai wuyar fassara ya ce, "Da alama abin da kake aikatawa ne yasa nake ganin rayuwa kala-kala." Ya haɗe wani abu ya ce, "A wannan sana'a kuka haɗu da Abba?" Baffa ya kau da kai ya ci gaba da rubutu a allo. Sadiq ya ce, "A haka ya kawo maka ni?" Alƙalamin da ke hannunsa ne ya faɗi da sauri ya kalli Sadiq tare da ware idanunsa. Ya ce, "Me kake nufi, Sadiq?" Sadiq ya rantsa idansa sannan ya buɗe. Dan yanayin Baffa kaɗai ya tabbatar mai akwai abin da aka ce haka ne. Ya ce, "Kenan da gaske ne ba kai ka haife ni ba." Malik ɗan matso tare da riƙe hannun Sadiq ya ce, "A ina ka je? Ni na haife ka mana."
Sadiq jikinsa ne ya fara rawa, ya ƙwace hannunsa tare da miƙewa ya fara girgiza kai yana ja baya. Malam ya miƙe da sauri, shi ma ya ƙaraso inda yake. Hannu ya sa ya riƙe Sadiq, wanda kallo ɗaya zaka mai fahimci gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Cikin wani yanayi na dauriya ya ce, "Mahaifina ne shi mutumin?" Malam ya girgiza kai ya ce, "Ban san komai game da hakan ba. Na dai san kana jariri ya kawo min kai. Da farko so ya kai ka gidan marayu, da na ce zan riƙe sai ya amince. Sannan ya ce alƙawari ya ɗauka na riƙe ka har ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa yake son in kai wayo na tura ka almajiranta kusa da gidansa. Sai san yadda zai dawo da kai gunsa a zaman taimakon ka yi." Durƙushewar da ya ne ya sa kowa yin shiru, a hankali wasu halallan hawaye suka zubo wa Sadiq. Babba ya fara neman ɗago shi yana cewa, "Sadiq." Kwace hannunsa ya fito daga ɗakin. Tafiya kawai yake na tuno irin ƙubar rayuwa da ya sha a gidan Abba. Sannan da rashin gatan da su ke nuna mai, ashe wannan ne dalilin. Da kira ya karasa gida, yana shiga idanunsa suka haɗu da Amira wacce ke shan ruwa a kwanan sha. Tsayawa ya daga inda yake yana kallon ta. Ajiye kwanan shan da ya miƙe ta taho inda yake. Kallon sai ta ce, "Ba mu sallama ba." Ya ce daga baya. Fitowa ta suka shiga mota. Mamaki ne ya kama Gogo ganin baya yarinyar. Suka fito waje, sai dai suna zuwa motar shi na tashi. Duk inda Gogo ke ɗaga mai hannu da su gali bai tsaya ba. Tafiya kawai yake yi. Amira bata ce komai ba har suka hau titi. Tsayawa ya da mota tare da kifa kansa akan sitiyarin motar. Shiru ne ya ratsa cikin motar. Amira ta ce, "Ba sai ka faɗa ba, na gane." Dagowa idanunsa sun yi ja sosai, ga ƙwallata tare tab a cikinta. Kura mata ido yi, hakan ya sa ta ɗauke idanunta. Ta ce, "Kai na ga mahaifiyar uwan, daga can za mu raba hanya da kai." Kanta ta saka a jikin glass ɗin motar, a hankali ta ji ya ce, "Da alama Allah bai kaddara yin rayuwa tare ke ba." Bata ce komai ba sai idanunta da ta rufe kamar mai bacci. Mota ya tada suka sha mai suka hau hanya Abuja, saboda matsalar hanya ya sa suka sauka a Kaduna suka hau jirgin ƙasa. Ya bar motarsa a gidan Abba na Kaduna, akan in za ta koma Nijar sai ya ɗauka. Tafiya suke kawai amma ba wanda ya ce wani abu. Tafiya kawai suke amma ba wanda ya ce wani abu. Ko abinci da ya siya, "Na gode" kawai ta ce. Shi kam tsoron abin da Babba ke aikatawa da alƙawarin da Abba ke nufi ya sa ya kasa cewa komai. Yamma Maliki suka isa Abuja, taxi suka ɗauka zuwa gidan Abba. Tunda suka shiga garin gaban Amira ke faɗuwa, tunanin ta ɗaya ta yaya mahaifiyar uwani za ta kalle ta. A ƙofar wani haɗaɗɗen gida suka sauka, da yake yanzu Amira komai baya kanta, ko irin kallon garin nan ba yi take ba. Yadda ya ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe mai, Sadiq ya miƙa mai hannu suka gaisa ya ce, "Abba fa?" Ya ce, "Ya fita ɗazun nan." Kai ya ɗaga ya wuce ciki, Amira na bin sa a baya. Mai gadi ya bi Amira da kallo yana mamakin wace ce kuma. Asalin gidan daga sun wuce, sannan sun isa wani ƙaramin gini a can bayan gidan. Ƙwanƙwasawa ya daga ciki aka yi ƙaramin murya alama ana sallah. Ba su minti 5 ba aka buɗe ƙofar. Sanye da hijabi kalar ruwan sararin samaniya, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sadiq, kai ne?" Sadiq yana murmushi ce, "Ni ne, anti." Amira wacce ta ɓuya a jikin ƙofa ta kalla cikin magana mara sauti ta ce, "Wa?" Ya ce, "Amira ce." Baki ta buɗe ta ce, "Amira dai?" Ya daga kai, da sauri ta hannunta ta jawo ta ciki. Hannu ta sa ta ɗago kuncinta ta ce, "Amira." Idanun Amira ƙasa ta ce, "Na'am." Tana cewa hawaye na zubowa. Jini ta rungume ta tsam cikin wani yanayi ta ce, "Amira, ke ce?" Kuka kawai Amira ta fashe da shi, tunda take aji ba ta taɓa rungume uwani ba. Ta yaya ita za ta bari mahaifiyar uwani ta rungume ta? Dagowar ta ta zauna a kusa da ita akan kujera cikin jin daɗi ta ce, "Amira, kwanaki kafin Sadiq ya tafi ya ce kin aure Najib." Amira kanta na ƙasa sai kai kawai da ta ɗaga. Sadiq ta kalla ta ce, "Sadiq, me ke faruwa? Na san dai haka banza ba za su bata ta zo ba." Sadiq ya kalla Amira wacce ita ma ta kalle shi. Anti Hindi ta ɗan dafa kafaɗa Amira ta ce, "Ganin ki yasa nake ganin kamar uwa nace a gabana. Shi nake kamar ita nake kallo." Amira ta ɗago ta kalle ta, Anti Hindi ta ce, "Tashi je ki wanka a cikin ɗaki ki yi sallah. Zan kawo miki abinci in kin nutsu ma yi magana." Ganin Amira ta kasa miƙewa ya sa ta miƙe ta riƙo kafaɗa ta cikin ɗaki da ita. Durowa ɗinta ta buɗe ta ɗauko wata doguwar riga da suka mata kaɗan da daɗewa. Ta ce, "Wannan zai miki?" Ta yi magana tana kara kayan a jikin Amira. Ganin sun ɗan mata saboda Amira na da tsayi, ya sa ta ajiye akan gado ta miƙa mata zanin wanka ta dafa ta ta ce, "Amira, ki cire komai a ranki ki wanka ki yi sallah ki ci abinci, kin ji?" A hankali Amira ta ɗaga kai tare da amsar tawal ɗin ta ce, "Na gode." Murmushi ta yi, Amira ta shiga ban ɗaki. Fitowa ta cikin jin daɗi ta kalli Sadiq. Zama ta ce, "Sadiq, me ke faruwa?" Sadiq ya kwashe abin da ya faru ya faɗa mata. Anti da ta rantsa ido ta ce, "Mutanen Sadiq ba su da imani. A da na ɗauka tunda yana sona ina son shi zai mutunta abin da nake da shi. Sai dai daga baya na gane ba sona yake ba. Kawai matar da zai ajiye a nan garin yake nema. Wato shi ma Najib abin da suka so yi mai kenan da ita." Ta ajiye zuciya ta ce, "Yanzu me kake shirin yi? Inda abin da zan taimaka da shi ka faɗa min, saboda ni ma Amira ai ta ce." Kallon ta cikin jin daɗi yana ƙoƙarin magana aka farɗo ƙofar. Gaban anti ne ya faɗi ta miƙe da sauri. Abba da ya buɗe ƙofar tare da shigowa. Daidai nan Amira ta sa kaya ta fito tambayi ina ne gabas. Gabanta ne ya faɗi ganin shi da sauri ta juya. Abba ya kalli Sadiq ya ce, "Ashe da gaske kana nan? Duk kiran da nake maka yanzu ka ma daina ɗauka?" Sadiq yana jin shi sai dai ba shi da niyyar tanka mai. Kalaman Babba ke dawo mai. In kuwa har mutumin nan mahaifinsa ne, to lallai ko zai sha mamakin sa. Abba ganin bai ce komai ba ya ce, "Wace ce?" Sai na kamar yarinyar da Najib ya aura kwanaki. Yayi magana yanayin fuskarsa ta canza zuwa bacin rai. Amira da sauri ta shige cikin ɗakin tana maimaita kalaman Anti Hindu.
Daga cikin ɗakin tana jiyo ta ce, "Uwani ce Sanet, ‘'yata da ke Nijar." Kasancewa ba wani ƙwaƙwaran kallo ya ma Amira ba sanda take Kano. Sannan nan ma ba wani ƙwaƙwaran kallo ya mata bai yasa bai kawo komai ba. Ya ɗore fuska sosai ya ce, "Me take a nan?" Sadiq ya ce, "Ni na taho da ita." Wani kallo ya watsa mai ya ce, "Da izinin wa? Sannan me ta zo yi? Na ɗauka kana can kana shirman jinyar matan Najib." Wani murmushin takaici Najib ya ce, "Na maida ta Nijar muka taho da wannan. Sannan Abba sai ta nemi izini za ta ga mahaifiyarta." Abba ya kalli Anti Hindu sannan ya kalli Sadiq ya ce, "Muna mata barka da zuwa, ai abin farin ciki ne. Amma ya akai baka faɗa min ba?" Sadiq ya ce, "Ta zo dogon hutu ne wanda ita ma bata shirya ba." Cikin tsawa Abba ya ce, "In juwa?" Sadiq ya ce, "Abba, mu je ɓangaren ka, akwai maganar ta zami." A fusace Abba ya fita daga ɓangaren, yana fita Anti Uwani ta yi ajiyar zuciya. Ɗaki ta shigo inda Amira take, ta ce, "Amira, kin tsorata ko?" Kai Amira ta girgiza sai kuma ta sa kuka ta ce, "Yi haƙuri. Ni aji bata ɗauki uwa ni ya ba, ke ta yaya zaki ɗauke ni ya?" Duk ta ji wani abin sai dai ta ce, "Ko ya ajinki ta ɗauki uwa na san ƙasar ranta ya take, tun daga shi tana riƙe da ita. Sannan kuma menene me laifinki a ciki? Laifin duk nawa ne da na barta." Hannun da ta kamo ta shimfiɗa mata sallaya ta ce, "A matsayin uwa ne kike a gidan nan, dan haka ki bari mai gidan ya gane saboda wannan kukan naki." A hankali ta ɗaga kai tare da cewa, "Ki yi haƙuri." Fitowa ta yi Amira ta tada sallah. A waje kuwa suna fita Abba ya ce, "Me kake yi hakan?" Sadiq ya ce, "Zuwa ta zauna da mahaifiyarta sai na kore ta." Abba ya abu ce ce, "Ka fi kowa sanin ba zan yadda ba ko? Dan haka ka gaggauta fitar min da ita daga gidana. Ni ban san tarkace." Sadiq ya ce, "In har ta fita ni ma ba zan zauna ba tunda ni ma tarkacen ne." Ya ce, "Na san na maka laifi, sai dai na zo na wanke laifina. Ina da ideas da yawa da nake shirin na baka bayani akai. Sai dai da sharaɗin zaka bar ta ta zauna, sannan zaka yadda ta shiga makaranta." Abba wani mugun kallo yake masa Sadiq ya ce, "Saboda yanzu akwai ya gunta, ina ganin ka bar su dawo cikin gida, inda dai Ummi ba ta nan. In muka ji za su zo sai su koma ciki, dan nan ɗaki ɗaya ne." Abba ya ce, "Ya nake ji kamar ka gama tsara komai umarni kake bani? Sadiq wai hankalin ka ɗaya kuwa?" Kai Sadiq ɗin girgiza ya ce, "Shikenan, zan maida ta nima na kama tawa hanyar." Abba ya saurin cewa, "Me da me ka shirya?" Sadiq ya ce, "Abba, bari ne sallah sai na zo mu tattauna." Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgur ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.